Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saraki Soja, barka da yamma.
Eh, Misbahu Kano.
Eh, ina gajiya, ya ƙoƙari, ya kowa da kowa gabaki ɗaya?
To alhamdulillah, sai alkari, ya sana'a kuma?
Lafiya lau, mun gode Allah. To Saraki Soja, alhamdulillah, duba da cewa mun ji a wata hira daga bakin Ali Zuma wacce ta fita a wannan lokaci. Akwai dambe wanda Ali Zuma ya aka kaddamar da wannan dambe za a yi shi a garin Abuja. Wato tsakanin Dogo Mai Takwasara wato da yaranka za mu ce wato Autan Mamman. Akwai mutane dubban jama'a wanda suka halarci wannan wasa wanda za a yi shi a diye-diye a garin Abuja. To amma daga baya bayan an shiga filin wasa wannan wasa bai yiwu ba. Ana dai ta tunane-tunane, amma kuma daga ƙarshe yanzu sai muka ji cewar mai gidan damben diye-diye wato a Ali Zuma ɗan Yabo ya ce akwai a wani dai mai gidan ainihin shi Autan Mamman, wato Saraki Soja, wato shine ya razana Autan Mamman da cewar Autan Mamman an yo masa asiri, an haɗo masa guba, za a zo a bige shi da ita. To Autan Mamman, Saraki Soja, me zaka ce wa al'umma ga wannan wanda dubban jama'a sun kashe kuɗinsu sun shiga gidan dambe, kuma amma an ce kusan kai ne sila wanda ka hana a yi wannan dambe, me zaka ce wa al'umma?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To Misbahu Kano, ka san shi rayuwa komi da ka gani, duk irin yadda kake da mutum ko kuma yadda kake tarayya da su ko kuma yadda kake gaba da su, dole akwai wanda za ka samu kuna mutunci da su.
Na'am.
Bari in baka example, kaman ba na tsaya na yi ma dogon magana ba, zan iya kira maka sunayensu.
Na'am.
Kaman aka ce maka Sanin Gidan Ɗan Kande da sai ka san kai kanka ka sani, yan kallo wanda na da suka sani da wanda yanzu suka zo suka ji tarihi.
Na'am. Na'am.
Babu wanda zai ce maka Sanin Gidan Ɗan Kande sun taɓa dambe da tayi.
Na'am.
Aka koma ɓangaren Alƙanin Bello da Bahagon Mai Takwasara.
Na'am.
Wannan a sani na da kuma sanin wasu, wannan ma babu dambe tsakanin saboda suna ganin mutuncin juna kuma akwai mutunci.
Na'am.
Shi mutunci da ka gan shi ya fi komai a duniya.
Na'am.
Komai yakan kare amma mutunci baya karewa.
Na'am.
Wani magana da yanzu kake bayanin cewa wai an ce an yi asiri, an yi menene. Misbahu, duk wanda ya sayi rariya ya san dole za ta yi zuba.
Na'am.
Yawwa, Auta ya shiga harkan nan ba ya shiga harkan cewa ba zai faɗi ba.
Eh.
Dole ya sani zai faɗi.
Na'am.
Ko ya ki ko ya so, dole a nemi tambaya a kansa a buge shi, haka shi ma zai nemi tambaya don shi ma ya buge wani.
Na'am.
So wani raɗe-raɗi da kake jin cewa wani wai an ji, wannan ƙarya ne.
Na'am.
Saboda ni sani na da Alizuma, duk wani wasan da Auta zai yi kamun ya karɓi a kamun ya roki, roko na ya na bashi Auta, ya sani.
Eh. Eh.
Roko na ya na bashi Auta, yana roko har kuka yayi.
Na'am.
Har kuka yayi.
Eh.
In bashi Auta, na ɗauki amana Auta na bashi.
Na'am.
Wannan dambe da na hana, in duniya bata sani ba, yau dan faɗa duniya ta ji, ni Saraki Soja ni na hana wannan damben sakamakon mutunci da yake tsakanin da girmamawa da Auta yake tsakaninsa da Mai Takwasara, ba wai don tsoro ko kuma don wani abu. Wallahi Misbahu, bani gudun gaba, bani tsoron ɗan adam da mace.
To Saraki Soja, alhamdulillah, na zo kan gabar Na zo kan gabar da zan ƙara yin wata tambaya a kai.
Don tsuguna ta haife shi.
A baya a magana Ali Zuma, in kaji kafin a sa wannan dambe, Autan Mamman ya ce a kawo masa ko da wa da wa ya yi dambe.
To.
Sannan kuma aka tambayi Autan Mamman aka ce har da Dogo Mai Takwasara, ya ce kowaye a kawo za su yi dambe da shi. Sannan aka zo aka sa dambe kuma ana ta sanarwa a YouTube, da fatan ana tunanin cewa ko Saraki Soja ya ji sanarwar da ake ta yi, wai kafin mutane su taru. To Saraki Soja a wannan lokaci ko bai ji sanarwar da mutane ake ta yi a wannan damba da za a yi ba, ballantana ya ce a'a, ka a sanar ka a yi wannan damba saboda ka a yi wannan sanarwa saboda akwai alaƙa gashi gashi. Sai da har aka shigo cikin fili wai sannan hanawar ta zo.
Aka ce Autan Mamman ba zai ba, me zaka ce da wannan?
To alhamdulillah.
Na'am.
Kamar yadda na gaya maka daga farko, don sake maimaita maka, duk wani gasa da Ali Zuma zai sa, ba tun wannan ba, tun farkon da Auta ya fara zuwa gidan shi. Duk gasa da zai sa, yakan kira ni ya ce mun mai gida, mai gida yake kira na, shi ya sani. Mai gida yake kira na. Yakan ce mun, mai gida, zan sa wasa tsakanin Autan Mamman da wani. Sai Allah ya ba mu sa'a. To sai na yi mamaki wannan karan wasan su da Mai Takwasara da yake so ya sa bai kira ni ba. Ya gaya mun cewa ga abin da yake akwai, ga abin da yake so yayi. Kaga ya ji kamar yadda muke yi. Yakan kira ni in ce masa yayi ko in ce masa kar yayi. Kar a yi wannan wasan. To na ga bai kira ni ba. Ni kuma na duba na ga cewa to ai da mutunci tsakanin Mai Takwasara da Autan Mamman. Autan Mamman yaro yake a wajen Mai Takwasara. Yawwa, tun da tasowansa, kamar yadda Mai Takwasara ya yi bayani, na gani a ne tasowansa in autan duk bayanin da ya yi game da magana Auta, Auta ai ba zai musanta ma ba. Kuma shi Auta ba zai musanta ba. Tunda autan ma ya ji a net din, ko ba haka ba?
Na'am.
Yawwa. To duba da yanayin bai kira ni ba, ni na samu Alizuma na ce masa, amma Alizuma, ka san cewa Autan Mamman yana mutunci da Mai Takwasara, ka sa musu wasa, me ba hasan da ban ya ce mun in bar mai lokaci. Ita mai lokaci ba a ganin ta da ba a in ka ina lokaci ba zan ga wani da mutunci ba ko wani da ni ba. An ga ba mu san wannan ba. Yawwa, harkar dambe ba wai harkar gaba ba ne, harka ne na wasa na neman cin abinci. Sukan bar harkar damben nan ta kare, dole kai lokacin ka, ba za ka ci lokacin ka ci na wani ba. Dole da ka yi ka bar baya.
To Saraki Soja, an ce Saraki Soja, an ce ta ranar Juma'a ka da garin Abuja. Haka ne?
To ai ni garin Abuja gidana ne.
Eh, a misali to mu ce
Iyalai na suna garin Abuja. Duk weekend nakan tafi garin Abuja, kowa ya sani. Duk Juma'a nakan tafi garin Abuja na ga iyalai na ranar Sunday na dawo.
Na'am. To
Duk iyalai suna garin Abuja da zama.
To Saraki Soja,
Ba wai ko iyalai na suna wani waje ba. Ni Abuja gidana ne.
Na'am. To Saraki Soja, misali akwai
Abuja gidana ne. Aiki na da na yi, shekarun da na yi a Abuja ma, sauran wuraren da na yi aiki ban yi shekarun da na yi a waje haka ba.
Gaskiya ne. To, Saraki Soja, akwai 'yan kallo wanda za su so a duniya yanzu su ji cewa wai kafin a yi damben, me isa Saraki Soja bai hana wannan dambe ba, ya ce a'a, a daina sanarwa, ba za a yi wannan dambe ba, ba zan bari a yi ba, saboda ana kana tunanin, Saraki Soja, wai ko kai baka shirya ba ne? Dan na ji Ali Zuma a hirarsa ya ce an ce kamar ku a iyayen gidansa duk inda wata mamma zai dambe sai kun an je an duba, an duba, an ga kamar gwaninka zai yi nasara sai a ce a yi. Amma idan ka ga gwaninka wannan kun duba kun ga gwaninku ba zai nasara ba, shine kuka ce a'a, wannan damba ba za a yi shi ba saboda gashi gashi. Ya kake ganin wannan mahangar wannan abu?
Ba gaskiya ba ne wannan maganar Misbahu Kano. Ai kamun a yi dambe na yi magana da shi, ba wai a cikin fili na yi magana.
To shi Autan kai magana ko Ali Zuma?
Shi Ali Zuma.
Na'am.
Auta yaro ne, Auta yana lokaci. So ba za ka ba abin da za a yi ka ce kai kanka ka haɗa hankalin Auta da hankalina. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu tsoro a ciki, ba ni fargaba, ba ni fargaban gaba, ba ni fargaban tsoro a rayuwata tun da mahaifiyata ta tsuguna ta haife ni da wanda ya goye ni. Ni yaron Alkwara ne. Ni goyon Alkwara ne gaba da baya, sarkin yaƙin Alkwara nake ansawa har gobe. Ba kuma a fatan baki ne nake ansawa ba. Jarumtaka na ne da kuma ya ga na
Saraki, Saraki, akwai wata magana, akwai wata magana da masu kallo za su so su ji ka gaya musu. Lokacin da Autan Mamman ya ce a kawo ko da wa dawa, ko baka tuna wa Autan Mamman ka ce a cikin wannan ko da wa dawa din ya faɗa ba, baka tuna mai ka ce kai ya ce da Mai Takwasara ba?
To ani ba a gaba na suka yi maganan su ba, wai Allah ya faɗa gaskiya ne, ya Allah bai faɗa gaskiya ba ne, ba dan tabbatar ba. Saboda ba a gaba na aka yi ba, ba dan tabbatar ba.
Okay, kai yanzu ma baka da yaƙinin
cewa ba a yi makamancin haka ba. Saboda in an yi haka Auta zai kiran ya ce mun, mai gida, ga abin da aka yi yanzu, ga yanda muka yi da Alizuma, kuma instantly zan kira shi.
To kaga wannan ma ba a yi ta ba, wannan ya faɗi san ra'ayin shi ne saboda shi yake da bakin shi, shi yake da gidan damben shi, kamar yadda na ayyana a raina, tunda shi ke da gidan damben shi, ni kuma ni nake da auta.
Eh. Wato kana tunanin
Yawwa, tunda shi ke da gidan damben shi, kaga ba dan hana shi ya tara mutane ba. Amma a iya lokaci ga wanga lokaci, wannan kukuwa da take kaɗawa, ni ina da iko akan auta a wannan lokaci. Ban san abin da Allah zai yi gobe ba, dan cika ma baki ba. A dai yanzu wannan kukuwa da take kaɗawa, ban san abin da zai yi gobe ba. Auta bai da iyayen gida ba, yana da iyayen gida. Amma babu wanda Allah ya haɗa jini shi ya ɗaukaka shi a duniya na fito da auta ko kuma muka na ya sanu da ya wuce Saraki Soja.
Gaskiya.
Dan akwai ƙungiyoyin gidan dambe, ba wai na ce duka ba, akwai ƙungiyoyin gidan dambe wanda ko yanzu ka kira auta, ba ƙarya nake ma ba, yana nan da ransa. In ka kira auta ka ce ya zo, yana kana so ya zo gidanka ga gangan da ku yi, kamun auta an sama da ya ce ka kira mai gidana Saraki Soja, duk abin da mai gidana ya faɗa shi zan yi. Ba ƙarya nake da, yana nan da ransa kuma zai ji.
To.
Kuma wasu masu gidajen damben sun sani ba ƙarya nake musu ba. Yawwa.
To Saraki, misali da aka ce ka je, misali ko in ce kun je ko kun bincika kun ga cewa wai ba nasara ne a damben da Dogo Mai Takwasara, aka ce ka duro Abuja a gaggauce ka hana wannan dambe, ya wannan magana take?
Ba gaskiya ba ne. Babu wani dubawa da aka yi. Babu wani dubawa da aka yi daga farkon ranar da ni na ji sanarwa, saboda yadda na gaya ma yakan kira ni, amma kaga bai kira ni yayi shawara da ni ba ko a yi ko kar a yi. Kaga inda ya kira ni yayi shawara da ni ga abin da nake so na yi, zan ce masa kar a yi saboda wannan mutuncin da yake tsakanin sa da yaron nan. Kaga da bai ɓata lokaci ma, yan jarida suka ɓata lokacin su, mutane suka ɓata lokacin su da datan su ya dinga sanarwa ba.
To Saraki, yanzu akwai al'umma da yawa wanda a wannan bayani duk za su san cewa ga abin da yake faruwa, kuma mutane suna ta tunanin Saraki Soja shine ya hana wannan dambe wanda aka tsaya gidan ma.
Confirm ni na hana.
Me zaka ce wa al'umma?
Confirm ni na hana wannan dambe. Abin da zan ce ma jama'a, al'umma, ɗan uwana kudu da gurma daga Jamus, da wanda Allah ya kai su ya sa suka tashi daga jihohi daban-daban don su zo su ga wannan wasa. Da wanda a garin Abuja suke. Da wanda suna da niyyar su je Allah bai umarce su sun je sun gani ba, ina ba ma kowa haƙuri. Amma ni na yi wannan abin based on mutuncin da yake tsakanin su ta kuri, wallahi har dambe banza ne sukan bar ta mutunci tana nan.
To ai Saraki, an ga tsakanin yaro da mai gida ma ana yin dambe, kuma da yawa mutane sun ga cewa a gari guda ma.
Ana yi to Me yasa me da in baka manta, in kai ka sani ne zuwa ko in kai baka sani ba ko wasu sun manta, nan a garin Kano an sa ma kuɗi Mai Takwasara da Bago Mai Takwasara da Alkanin Bello. Bago Mai Takwasara ya ki zuwa, ya ce baya dambe da Alkanin Bello saboda Alkanin Bello mai gidan shi. Kai ka sani. Yawwa. To shi kuma wannan me za a ce mishi, ko kuma a sanin gidan ɗan Kande da taye. Shi kuma wannan me za a ce mishi?
To yanzu dai Saraki Soja, akwai magana kusan ta ƙarshe.
Suna nan da dama da ba sa yi.
Saraki Soja da ya zo ya ga cewa gidan nan ya hallara ya ɗau jama'a. Saraki Soja da wasu za su so su ce Saraki Soja da ya yi haƙuri an buga wannan wasa, ko da gwaninsa zai faɗi. Ai kamar suna ne dai dama ya riga ya yi, to amma ko da zai faɗi ya kuma nuna wa mutane shi namiji ne sosai akan wannan wasa, saboda ba wai alaƙarsa za ka duba ba, taron da jama'a wasu sun baro, an ce akwai waɗanda suka to tun daga Saudiya ma don su kalli wannan wasa. To, Saraki Soja kuma ya zo ya hana wannan wasa a lokaci kankani.
Shi wannan wasa ne zuwa kai wani rana ɗin za a yi shi ne wasu mintoci kaɗan ya wuce.
To amma yanzu amma yanzu masu saurare za su zo su ji cewa yanzu shikenan a kun kare da Dogo Mai Takwasara ko har gaba har ko nan gaba ba ku ba damba da shi, kun kashe dambe, ko kuma kuna tunanin nan gaba za a iya yi?
an gama, an wuce wajen ko? Ni ban kare da Mai Takwasara ba, shi Mai Takwasara ya guru ma da sun sani.
Na?
Wallahi ban kare da mai guru ma da sun sani na wa Mai Takwasara, ni ban kare da Mai Takwasara ba, wa Mai Takwasara ba ya gaba na, na buge shi, na buge shi, na buge shi, ni ta buge a samu alwashi.
A'a.
Misali, to tsaya, Saraki Soja
na lokaci, ka saurare ni. An naɗa ma garkuwancin da sarauta a garin Kano. Na umurci garkuwancin, na umurci gurma da su bar sarki ya je rangadi. Sarki na zuwa rangadi. Ni tafi rangadi, ni ne ma garkuwancin da Asabar da Lahadi a garin da sani na ɗauko John Cena. Su gurma da sun sani. Sai fa fakara ya kaci sarautar dandina, Dogon Sani ya buge shi birnin Kebbi. Ya san wani da Babu wanda ya buge shi. Mene ne? Ni ba ni da haushi kuma da fakara ya sani. Suwa kira Jamus. Gurma sun san ke kira Jamus, mu ba shi mana alwa.
To yanzu dai Saraki Soja, in Allah ya so ya duk masu saurare.
Wani ɗan dambe da yake ɗaura zare da zan ce wai yau na tsorata da shi da akan gwanina. Gwanina ba autan Mamman kaɗai ba ne, duk wani da are mai ɗaura hannu zare ya yi dambe gwanina ne. Ban taɓa karya da Bahago, ban taɓa karya da Mai Takwasara ba. A ga inda na karya da shi kuma ban barin ƴan gwanaye na su yi dambe da shi.
To yanzu misali.
Ko a ranar Lahadi to a ɗan ciki bai kama shi ba ne. Na san da yake ba kowa, an kama shi.
Na'am, to a yanzu misali.
Kuma akwai tam ɗin da ya zo yake ce ba kowa, garkuwan Bahagon Musan Kaduna yana biye biye bai da lafiya, ya ce ba kowa, an kama shi. Ko lokacin da Bahagon Manta ya buge shi a biye biye ranar Sunday da yamma da yake ce ba kowa, Bahagon Manta ya kama, ya ce ba kowa, Bahagon Manta ya kama shi kuma ya buge shi.
To yanzu dai Saraki, yanzu
Babu wani a ce wai na kare da Mai Takwasara.
To yanzu dai Saraki Soja.
Tun tala tala ma ban kare da Mai Takwasara ba bare ai da yan damben gudu ma na da bare yanzu.
To amma yanzu ka kare da akan gwaninka guda ɗaya Autan Mamman, kana ganin uwa ka kare da shi a kansa ne?
Wallahi ban kare da shi ba.
To akwai damban kana sa ran gaba za a iya yi ko gaba ki ɗaya ka raba damban?
Ai ni babu.
Na'am, na'am.
Ai ba ni na tun kamun a yi damben. Ai shi yayi hira da Mai Takwasara. Ba ni na fito a duniya na ce akwai mutunci tsakanin Mai Takwasara da
To tsaya, alhamdulillah, na ji daɗin wannan kalmar da kai. Ni ne na hirar da ni da ɗan Liti muka hirar tare da ni da Dogo Mai Takwasara. Kuma to tsaya, akwai foyin guda ɗaya wanda bana so ka wuce shi, nake so mu ɗan tattauna a kansa. Hakikanin gaskiya magana ka da ka faɗa haka ne. Dogo Mai Takwasara ya ce shi ba zai kama Autan Mamman ba, amma idan Autan Mamman ya ce ya kama shi, ya ce yana yi, to zai yi. To amma kuma an ji Autan Mamman ya ce a haɗa shi da shi ko da wa da wa a haɗa.
Shi adalci man a mai Takwasara.
Na'am?
Shi ma sai ne tun shi ai Mai Takwasara da hira da kuka yi da shi ka sake a YouTube duniya ta gani.
Eh.
Ko?
Eh.
To shi da yake yayi aka yi ya sako bidiyon ko kuma ya kawo inda suka ce yau Autan Mamman ya ce mishi ko da wa da wa.
To shikenan za mu bibi wannan shi ma mu.
Da ya faɗe shi ya buɗe ba ya ce masa.
To shike to Saraki Soja, alhamdulillah, kafin mu dawo hira ta biyu za mu ji comment ɗin mutane kuma za mu dawo in Allah ya so ya yarda a wannan lokaci. A bayan haka kuma insha Allah rabbi.
Na'am. Game da na ji voice ɗin da yake magana.
Na'am.
Ina so in daɗa bashi shawara, idan yana da ilimi ba zai kawo magana ɗaya zuwa biyu ba. Wanda kuma na tabbata maganan da ya kawo zai zo ya yi regretting. Ni na rantse maka ko kafara ba zan yi ba. Zai yi regretting ɗin yin wannan magana sai ya zo ya sami ya ban haƙuri. Annabin Allah ma an zage shi bare ni ban daga hankali na wai akan maganan da Ali Zuma yayi a kaina ko kuma da zage-zage da yayi a kaina. Ko ba Na biyu kuma abin da nake so ya sani, dan Allah ka sake ya ci.
Yanzu dai a
Abin da nake so ya sani, duk wani ihu da yake wai akan mahaifiyarsa ƙarya yake yi, ba abin da yake yi ma mahaifiyar shi.
Na'am.
Ko yanzu ko kamun kai waya da ni sai da na kai minti 30 ina magana da mahaifiyar shi ba akan ma harkar damben Auta ba.
Na'am. To ai ba komai in Allah ya da yanzu dai Saraki Soja za mu Saraki za mu
Wai duk Lahadi ina zuwa Misbahu kan. Wai duk Lahadi yana tura mata kuɗi ko ƙarya yake yi. Yake da Auta bai lokaci ba, Auta aiki ya tunda gumi ya ɗauka ya bashi, ba ɗauka ya ba mu mahaifiyar shi ba, ya ɗauka ne ya ba mu Auta, Auta kuma ya taimaka ma mahaifiyar shi. Kaga ba zai ce shi yake taimaka ma mahaifiyar Auta ba. Shi in kayi in fa kayi alheri tsakaninka da Allah ba sai ka buɗe ka baki ka faɗa kayi ba.
To To shi ke da Saraki Soja in Allah ya so ya.
Me yi baya faɗi.